A cikin labaran za ji cewar Majalisar Dattawa ta tantance Abdullahi T. Gwarzo daga nan Kano domin ɗora shi akan matsayin minista a gwamnatin Tinubu. Kano na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan kiraye-kirayen da ake na dakatar da Kwankwaso daga jam'iyyar NPP. An bindige wani mutum har lahira lokacin da yake gwajin maganin harbin bindiga a can jihar Ondo. Da ƙetare kuwa, an halaka sojan ƙasar Mali masu yawan gaske a wani hari da masu ikirarin jihadi suka kai. Jama'a, sallama a gare ku da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, Haji babban rana, 17 ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Agusta na shekara 2023 meladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan kawo muku labaran na wannan lokaci. To yanzu haka dai ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta ce za ta mamaye manyan makarantun ƙasar nan domin gudanar da boranta akan makarantun da suka ƙara kuɗin makaranta. Shugabancin ƙungiyar ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai na duniya da aka gudanar a birnin Eko a yau. Sun ce ya zama tilas jami'o'in ƙasar nan su yi biyayya ga umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar. Idan ba manta ba, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci manyan makarantun ƙasar nan da su guji yin ƙarin kuɗin makaranta domin kaucewa abin da ya shafi tafiyar da harkokin ilimi a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Osun Adegboyega Oyetola da sauran mutanen da aka mika sunayensu a matsayin ministoci sun bayyana gaban majalisar dattawa daidai lokacin da aka tantance su ko kuma shiga tantance su shiga kwana na huɗu a yau. Oyetola shine na farko da ya bayyana gaban majalisar a yau Juma'a domin tantance shi da ƙarfe 12 da mintuna 14 na rana. Sauran waɗanda aka tantance sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Filato Simon Lalong, sai tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da tsohon gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu. Na ƙarshe kuwa da aka tantance yanzu yanzu nan ba jimawa shine tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Abdullahi Tijjani Gwarzo, wanda ya samu goyon baya na mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, da ya buƙaci 'yan majalisa su ƙyale shi rankwafa masu domin ya fice abinsa. Sai dai kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Abdullahi Tijjani Gwarzo ya amsa tambaya guda ɗaya da aka yi masa kan sha'anin tafiyar da ƙananan hukumomi. To da kuwa Maryam Shetty, wacce aka sanya sunanta a cikin jerin sunan da za a tantance a matsayin ministoci daga nan Kano, ta je wasu dattawa domin a tantance ta. Sai dai katsahan ta samu labarin cewar an janye sunanta domin maye gurbinta da Mariya Bunkure, wadda ta kasance tsohuwar kwamishinan ilimi mai zurfi a mulkin Ganduje. Ta shiga farfajiyar majalisar ne a cikin wata bakar mota saye da doguwar riga baka da jan dan kwali. A wani faifan bidiyo an gan tana ɗaukar hoto da wasu mutane kafin daga bisani a janye ta daga wurin. A wata wasiƙa da ya rubuta wa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio kuma a karanta ta a zaman yau, shugaban ƙasar ya aike da sunan Festus Keyamo, tsohon ƙaramin ministan ƙwadago a gwamnatin Buhari, da matsayin wanda za a naɗa minista. To duk da tarin madatsun ruwa da jihar Kano ke da su kamar Tiga da Challawa da Thomas da Watari da kuma Kusalla, wanda ƙari ne akan manyan koguna 26 da ke jihar Kano sama da shekara 24 da suka gabata. Sai dai har yanzu jama'ar Kano na faɗi tashin samun ruwan sha. Wannan matsala ta sa mutane na dogara da masu sana'ar sayar da ruwa, wanda suke da sayar da jarka ɗaya akan naira 70 zuwa 80, ko da yake ya danganta da yanayin wutar lantarki da kuma nisan wajen da aka ɗebo ruwan. A ƙoƙarin magance wannan matsala, rahoton mu na musamman na wannan mako da wakilin mu Victor Christopher ya haɗa mana ya yi nazari kan yadda wasu ɗaiɗaikun mutane masu kishi ke gina riyojin burtsatse tare kuma da raba ruwan kyauta ga maƙota. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
To sai mu ce a gaishe da Kamaluddin Muhammad cikin fassarar rahoton da Victor Christopher ya haɗa mana. To a wani ɓangaren kuma, wani jami'in hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta yammacin Afirka, WAEC, mai suna Fasasi Sarafa ya bayyana a gaban kotun sauran kararrakin gwamna da ke zama a Abeokuta domin mika sakamakon jarabawar gwamna Dapo Abiodun na ainihi ga wannan kotu. An miƙa hukumar umarnin kawo shaidar jarabawar ta Abiodun biyo bayan zargin da ake masa na yin amfani da takardun bogi ɗaya daga cikin shaidun jam'iyyar PDP ya yi masa. Dukkanin lauyan masu ƙara ba su nuna ja kan shaidar da aka miƙa wa kotun ba, amma ɗaya daga cikin lauyoyinsa wanda suke ƙarar, Godi Uche San, ya ce yana da shakku dangane da kwafin shaidar jarabawar da WAEC ta kawo, wanda yake da bambanci da wanda gwamna Abiodun ya miƙa tun da farko. A wani labarin kuma, wani shaida mai suna Alowo Dujimo, wanda yake jami'ar sakamakon zaɓe daga jam'iyyar APC daga Shagamu, da ya bayyana gaban kotun domin yin shaida a madadin jam'iyyarsa, ya zargin cewar zaɓen ya samu tasgaro a lokacin da wasu ɓata gari suka nuna adawar su kan yi amfani da na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS. Da yawa daga cikin wasu kusoshin jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano na wannan rashin jin daɗin su kan kiran da aka yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar sa zaɓen da ya gabata, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ne ya gaggauta barin jam'iyyar ko kuma a dakatar da shi sakamakon zarginsa da ya mata zagon ƙasa. Tsohon shugaban jam'iyyar a nan Kano kuma shugaban gidan rediyon Kano, Hisham Habibu, shine ya bayyana haka, inda ya ce kawai neman suna ne ake yi kuma abin da ba za a lamunta ba ne kan wannan magana. Hisham ya bayyana cewar shugaban ƙungiyar shugabannin jam'iyyar ta NNPP, Sunday Ogini, a yanzu yana fuskantar tome-tome a jam'iyyar. Ya ƙara da cewar mawuyacin abu ne idan har yanzu yana da alaƙa da jam'iyyar NNPP, tunda ana alakanta shi da jam'iyyar Labour. Ya ƙara da cewar mambobin kwamitin gwanar jam'iyyar NNPP a nan Kano sun tabbatar da cewa ba su san wannan mutum ba. To wani ɓangaren kuma, shugaban jam'iyyar APC na jihar Niger, Halliru Zakar Jikan Toro, ya sauka daga kan kujerarsa. Jikan Toro ya sayar da sauka daga kan matsayin ne yayin wani taron gaggawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar suka shirya a sakatariyar ta da ke birnin Minna. Da yake wa manema labarai jawabi jim kaɗan bayan kammala zaman, Jikan Toro ya bayyana mataimakinsa mai kula da shiyar arewacin jihar, Alhaji Aminu Bobi, a matsayin mukaddashin shugaban jam'iyyar. Duk da cewar ya ce ya sauka daga kan matsayin bisa raɗin kansa, sai da wata majiya ta bayyana cewar saukarsa kan kujerar na da alaƙa da tsamin dangantaka da ke tsakaninsa da gwamnan jihar Muhammad Bago tun lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar a lokacin baya. To labaran dai na ƙasa da ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Lagos, Benjamin Olawaje Tabo, ya ce hukumar kula da gine-gine da gyare-gyare ta jihar Lagos ya kamata ɗauki alhaki tare da miƙa saƙon neman afuwa dangane da mutuwar Dr. Diaso V. Ware. Da yake magana wani a gidan talabijin na ƙasa, ya ce abu da farko ya kamata hukumar ta yi shine neman afuwa dangane da lalacewar wannan lifta. Makonni 2 kafin kammala sanin makamar aiki na shekara guda da likitar ta mutu a Talata a babban asibiti da ke Odan a yankin Lagos Island a wani hatsari da ya faru bayan da liftar da ke ciki ta rikito daga sama. Ƙungiyar a wata sanarwa ta bayyana cewa likitar ta kwashe mintuna 40 a cikin liftar kafin a ceto ta. Shugaban hukumar shi jarabawar shiga kammala makarantun sakandare ta ƙasa ne ko Farfesa Ɗantani Ibrahim Wushishi ya bayyana cewa akalla ɗalibai 1,205,888 ne suka yi jisar jarabawar da ake gudanarwa a halin yanzu. Farfesa Wushishi ya bayyana haka ne a Jos ɗin jihar Filato ranar Juma'a da ta da yau kenan, yayin da yake duba yadda jarabawa take gudana a wasu makarantu. Ya ce daga cikin wannan adadi, guda 601,079 ne maza, yayin da guda 584,814 suka kasance mata. Hukumar Jami'ar Ambrose Alli da ke Ekpoma a can jihar Edo ta umarci a dakatar da albashin ma'aikata da sauran alawus alawus na shugabannin tsangaya da shugabannin sassan jami'ar. A wata sanarwa da mai rikon mukamin magatakardar jami'ar Ambrose E. Odiase ya ce dakatarwar za ta fara aiki nan take. Ko da aka tuntuɓi shugaban sashen yaɗa labarai na jami'ar Otumba Mike, ya ce hukumar ta damu da yawan sakamakon jarabawar ɗalibai da ba sanya a kan shafin jami'ar ba, inda ya ce hakan na kawo ci baya ga ƙoƙarin ɗaliban da ake samu.
Mai shari'a M Itosili na babbar kotun jihar Edo da ke zamanta a birnin Benin ya ɗaure wani ƙwararren ɗan damfara mai suna Kennedy Irabo, ɗan shekara 21 a duniya, tare da wasu mutane guda bakwai. An kama matashin ne biyo bayan ƙarar da wata 'yar ƙasar Jamus mai suna Anti J Kidla ta shigar gaban kotu saboda zarginsa da damfarar ta wasu maƙudan kuɗi. Sai dai binciken da a gudanar ya gano cewar mutanen sun haɗa baki wajen aikata wannan ɗanyen aiki. Mai shari'ar ya ɗaure Osagi shekara 3 ta da zaɓin biyan taron naira 350,000. Ragowar mutanen guda bakwai an cafke su sakamakon samun bayanan sirri a kansu. Kanan kuma an samu kai cikin rudani a wani sansani mai suna Layosa da ke garin Ondo a can jihar Ondo, yayin da abokan wani ɗan basarake mai suna Tunde Akinmoyewa suka harbe shi da bindiga har lahira yayin da suke gwajin wani maganin harbin bindiga. A wani ɓangaren kuma, jami'an 'yan sandan jihar sun bayyana cewar marigayin ya kasance dan wata ƙungiyar matsafa, haka zalika su ma abokan da suka aikata ɗanyen aikin. Rahotanni sun bayyana cewar marigayin ya buƙaci abokansa sai gwajin layar da ke hana harbin bindiga a kansa, sai dai kuma daga ƙarshe bindigar ta kama shi. A lokacin da aka tuntuɓi mai magana da rundunar 'yan sandan jihar, Funmi Oladunni, ta ce ɗan basaraken da aka harbe ya kasance ɗan ƙungiyar matsafa. Hukumar bincike kan afkuwar haɗura ta ƙasa ta gargaɗi masu ruwa da da kuma ƙwararru a ɓangaren sufurin jiragen sama da su guji haɗa jita-jita da kuma yin wasu kalamai akan jirgin nan mai saukar ungulu da ya rikito a yankin Oba a Kiran da ke Lagos a ranar Talata da ta gabata. Da yake jawabi a Lagos, kakakin hukumar Tunji Oketunbi ya bayyana cewar ba daidai ba ne wasu mutane su riƙa yin kalaman da har yanzu ba a kammala yin bincike a kai ba. Ya ƙara da cewar a bisa tsari na ƙwarewa da kuma dokar aiki, ya zama wajibi a yi amfani da ƙa'idojin da hukumar ke aiki da su. Ya tabbatar da cewar hukumar za ta yi duka mai yiwuwa wajen gwada bincikenta na hakika da kuma sanar da jama'a halin da ake ciki. Nan kuma a wani labarin kenan cikin labaran ƙasa da na ƙetare, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta gurfanar da wani jami'in shige da fice mai suna Sanna Deola da wasu mutane biyu gaban babbar kotun tare da ke zamanta a Lagos saboda zargin su da yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sauran mutanen biyu sun hada da Eya Nnamdi da kuma Heyan Nkasi. An gurfanar da su gaban mai shari'a Nicholas Oyebo bisa zargin su da hada baki da kuma safarar miyagun ƙwayoyi mai nauyin kilo 1 da ɗoriya. Ma'aikacin shige da ficen yana aiki ne a filin sauka ya tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke birnin Iko. To, ƙarfe 7 da mintuna 17 a unguwar Daneji da ke cikin birnin Kano, haka abun yake a gwagwarwa, ƙaramar hukumar Nasarawa ta nan Kano. 6 kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. To, labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar ra'ayinka, mita 93.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar ma shafin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, ko ma ku aiko da saƙonnin naku a dandalinmu na WhatsApp da aka saba turowa kan lambar da ake aiko da saƙonnin. Za ku iya ziyartar shafinmu na intanet kan arewaradio.com domin tafka ko kuma karanta labaran da muke wallafawa. To, daga ƙetare kuwa, yau ne jami'an 'yan sanda a can Brazil suka cafke wani mutum da ke shirin harbe shugaba Luiz Inacio Lula da Silva da kuma cafke wani mutum wanda ya yi wa shugaban ƙasar barazana a shafukan sada zumunta. Dukkanin laifukan an aikata su ne arewacin jihar Fara gabanin ƙarasowar shugaban ƙasar yankin a yau, inda ake sa ran zai wata ganawa da jagorin yankin kudancin Amurka a makon gobe kan yadda za a kare dajin Amazon. Jami'an 'yan sanda sun kama mutumin ne a birnin Santarem bayan ya je wani shago domin siyo lemon sha. An halaka sojin ƙasar Mali masu yawan gaske a wani hari da ake zargin masu kirarin jihadi da kaiwa a yau Juma'a yankin arewa maso gabashin Menaka da ke ƙasar. Wasu majiyoyin yankin sun bayyana cewa waɗanda suka mutu sun kai 20 baya ga waɗanda suka jikkata. Tunda farko dai an fara kai hari ne a jiya lokacin da aka wa sojoji kwantan ɓauna yayin da suke rakiyar wasu motoci a wani gari da ke kusanci da jamhuriyar Nijar. Mai magana da yawan kakakin sojin ƙasar, wanda ya buƙaci sakaye sunansa, ya ce har yanzu ba a kai ga fitar da sanarwar a hukumance ba. Sojoji masu mulkin ƙasar sun gabatar da wasu jiragen yaƙi na ƙasar Rasha a wani mataki na ci gaba da yaƙar masu ikirarin jihadi. To, hakan dai na zuwa ne yayin da nan Najeriya shugaba Bola Tinubu ya tura majalisar dattawa buƙatar sahalewarta Na tura sojin Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar domin murƙushe sojin da suka yi juyin mulki. To a ɓangaren na kasuwanci, duk da cece kucin da ya biyo bayan ƙaddamar da sabon jirgin sama na ƙasa Najeriya Air kenan, na alamu na bayyana cewar jirgin saman zai fara aiki daga watan Oktoban bana. Wannan ci gaban da ya biyo bayan shugaban kamfanin jiragen sama na Ethiopian Airlines, Mesfin Tasew, wanda ya bayyana haka wa tattaunawa da gidan talabijin na ƙasa. Sabon jirgin, wanda aka fara kaddamar da shi a shekarar 2018 ko kuma kamfanin kenan yayin biki da aka gabatar na baje koli a London. Amma kuma a watan Mayun wannan shekara tsohon ministan sufurin jiragen sama Sanata Hadi Sirika ya jagoranci kaddamar da jirgin saman awanni 43 kafin ƙarshen wa'adin mulkin su. Sai dai kuma a tattaunawar da aka da shugaban kamfanin jiragen sama na Ethiopian Airlines, ya ci jirgin saman zai fara aiki ne da manyan jirage guda biyu da kuma ƙanana guda shida. To a ɓangaren na wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na ƙoƙarin shan gaban Tottenham da West Ham wajen ɗaukar ɗan bayan Manchester United ɗan ƙasar Ingila Harry Maguire mai shekara 30. Ita kuwa Chelsea da Manchester City na ƙara yunƙuri wajen ɗaukar ɗan wasan gefen Crystal Palace ɗan ƙasar Faransa Michael ko kuma Michel Olise, duk da cewar akwai rudani kan kuɗin da za a biya don ya koma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin. Yayin da Paris Saint-Germain ta kusa kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan Benfica ɗan ƙasar Portugal Ramos mai shekara 22, kamar da rahotanni suka bayyana. To a rana mai kamar ta yau, 4 ga watan Agustan shekarar 2014, marigayiya Dr. Ameyo Stella, wadda ta duba lafiyar mutum na farko da ya shigo da cutar Ebola daga Liberia, ta kamu da cutar. Da ƙarshe dai likitar ta mutu kuma an ɗauke ta a matsayin wata jaruma mai kishin ƙasa. A irin wannan rana ta 4 ga watan Agustan shekarar 1972, shugaba Idi Amin ya bayyana cewa Uganda za ta kori 'yan Asiya 50,000 masu ɗauke da fasfo na Burtaniya zuwa Burtaniya a cikin watanni 3. Har ila yau, daga ƙarshe, a rana irin ta yau 4 ga watan Agustan 1950, cutar shan inna ta tsananin karuwa a Amurka, inda wata yarinya ta kamu da cutar sosai har sai da aka sanya mata na'urar taimakawa wajen samun numfashi. Ƙarfe 7 har da mintuna 22 a ƙaramar hukumar Dala da ke nan cikin birnin Kanon Dabo, wanda kuma da haka ne labaran na wannan lokaci suka zo ƙarshe. Sai dai kafin na ya sallama, ga bitar kanunsu. Wanda farko an ji cewar tsohon gwamnan Osun Oyetola da sauran ragowar mutanen da za a naɗa kan matsayin ministoci an tantance su a yau, yayin da majalisar dattawan za ta ci gaba da zamanta a gobe domin ƙarasa ragowar tantance ragowar mutanen da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike mata da su. Cewar koda a nan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi T Gwarzo majalisar ta tantance shi. Jama'ar Kano sun tofa albarkacin bakinsu kan kiraye-kirayen da ake na dakatar da Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP. Can kuwa an bindige wani mutum har lahira lokacin da yake gwajin maganin harbin bindiga a can jihar Ondo. Da ƙetare, an halaka sojojin ƙasar Mali masu yawan gaske a wani hari masu da masu ikirarin jihadi suka kai. Ruwa baya tsami banza, ruwa baya tsami banza, karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a, Haji babban rana. Abdurrahman Balarabe Isa shine ya shirya labaran nan kamar yadda aka ji, sai kuma Fatima Binta Muhammad ta wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir Sarki ne ya sarrafa na'ura. Bari ɗan leƙa shafinmu na Facebook ko da saƙonnin da ba za su gudu ba ne ɗan karanta. Akwai saƙon Habibu Mario Kantama, yake cewa daga Minjibir duka labaran sun ji hankalinsa, musamman rahoton mu na musamman wanda Victor Christopher ya shirya. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, amin summa amin. Shamsu Bashir Lawan ya ce fatan alheri Arewa Rediyo, na mana fatan alkhairi. Idris Muhammad Lamire, da fatan na faɗa daidai, ya ce yana mana fatan alkhairi. Yusuf Garba shi ma fatan alkhairi. Sai kuma na saƙo Nuruddin M Sala Dausa Gezawa ya ce duka labaran sun ji hankalinsu, musamman labarin wasanni, sharhin sa. Allah ya ƙara ɗauka gidan rediyon Arewa da ma ma'aikatanta baki ɗaya. Zardin Jibrin Ilyas ya ce labarin da ya fi jan hankalinsa shine yadda shugaban ƙasa yake son a sahale masa da sojoji su je Nijar.
To Allah ya kyauta, amin. Sai kuna sako na Yakubu Baban Ummi Dambazo ce Tsanya waya aiki. To aiki sai mu ce alhamdulillah. Duka waɗanda suka aiko da saƙonnin muna godiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, mu kwana lafiya daga nan Arewa Rediyo.
John, John, Check your phone.
What's up?
I just send you Momo referral.
Ah, my mama don run that one for me since na. Me sef I dey find who I go refer make I.